Yau, idanun biliyoyin mutane sun karkata kan wasu mutum biyu kacal wanda suka haɗu a birni guda ɗaya, inda kowanne taku da suka yi a kan jajayen dardumu zai iya zama silar arzikin aljihunka ko kuma rugujewar zaman lafiyan duniya. Donald Trump ya taka ƙasar China bayan kusan shekaru 10 da suka gabata. Ba kuma ya je don gaisuwa ba ne, ya je ne domin fuskantar babban abokin hamayyarsa, wanda a wannan ziyara za a tattauna tun daga batun Taiwan, haka kuma za a tattauna wannan igiyar da ta shaƙe bututun man fetur ɗin duniya, wato ƙasar Iran. Masu sauraro, kowace kalma da za ta fito daga bakinsu a wannan taron ita ce za ta rubuta tarihin ƙarni na gaba. Kuma tambaya a nan shine, shin wannan shirin rungumar abokantaka ce ko kuwa wata dabarar diplomasiya ce da sakamakonta zai zama mai raɗaɗi ga dukkanin mutanen duniya? Masu sauraro, bari mu shiga kai tsaye domin mu kawo muku cikakkun abubuwan da suka faru. Da farko, tun kafin tafiyar shugaban Amurka Donald Trump ya rubuta cewa tattaunawar tasu za ta kasance mai kyau matuƙa da gaske, sannan za su yi ganawa mai inganci da shugaban China, wato Xi Jinping. A cewar Trump, "Ina da kyakkyawar dangantaka da shugaba Xi Jinping, kuma ina ganin hakan zai ci gaba da kasancewa. Muna da abubuwa da dama da za mu tattauna a kai." Amma sai dai masu sauraro, wannan ba kamar sauran ziyarar diplomasiya bace da aka saba gani. Taron kolin ya zo ne a daidai lokacin da duniya ke cikin wani yanayi na rarrabuwar kawuna. Akwai yaƙi a yammacin Asiya, akwai takun saƙa ta fuskar cinikayya tsakanin Washington da Beijing, da kuma fafutukar neman mamaye fagen fasahar zamani ta AI game da karuwar zaman ɗarɗar kan tsibirin Taiwan. Don haka ya zama matakan da za a ɗauka a birnin Beijing a cikin kwanaki 2 masu zuwa na iya yin tasiri kai tsaye kan harkokin kasuwanci, fasaha da ma zaman lafiyar duniya baki ɗaya. Trump ya isa birnin Beijing tun a jiya, kuma a lokacin da ke kan hanyarsa ta zuwa birnin Beijing ya aike da wani gamsasshen saƙo ga masu masaukin nasa. Trump ya ce yana son ƙasar China ta buɗe ƙofofinta, ta buɗe ƙofofinta ga kamfanonin Amurka. Ya ce wannan ita ce babbar buƙatarsa ta farko ga Xi Jinping. Ku duba abin da ya faɗa a wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, inda ya ce, "Zan nemi shugaba Xi, wani shugaba mai matuƙar kima, da ya buɗe ƙasar China domin waɗannan ƙwararrun mutanen su gudanar da ayyukansu na ban mamaki, sannan su taimaka wajen ciyar da Jamhuriyar Jama'ar zuwa wani babban mataki." Wanda wannan taron koli na musamman kuma zai gudana ne a yau Alhamis da kuma gobe Juma'a. Rabon da shugabannin guda biyu su zauna gaba da gaba tun a watan Oktoban shekarar 2025 a ƙasar Koriya ta Kudu. Amma sai dai tuni manyan jami'ai da ƙasashe biyun suka fara gudanar da tattaunawa. Sakataren Baitulmalin Amurka Scott Bessent ya gana da mataimakin Firaministan ƙasar China, wato He Lifeng, a Koriya ta Kudu, inda suka tattauna kan harkokin kasuwanci, taron tattalin arziki da hanyoyin kwantar da tarzoma. Wanda a jiya da daddare kuma dab da asuba shugaban Amurka Donald Trump ya sauka a birnin Beijing tare da manyan masu ruwa da tsaki a fannin kasuwanci na Amurka, ciki har da babban jami'in kamfanin Nvidia Jensen Huang da kuma babban jami'in Apple Tim Cook, sannan da shugaban Tesla Elon Musk, babban jami'in kamfanin jirgin saman nan Boeing da kuma shugaban Goldman da wasu mutane da dama. Wanda masu sauraro, wannan ke nuna mana wani muhimmin abu. Wannan ziyara sam bata tsaya kan diplomasiya kawai ba. Ziyara ce ta kasuwanci, ta samun damar shiga babbar kasuwar ƙasar China da kuma wanda zai mallaki ragamar ci gaban fasaha na gaba. Amma sai dai tambaya shine, wanne irin kallo Beijing take wannan ziyarar? Ƙasar China ta ce tana maraba da ziyarar Trump, sannan ta ce tana shirye ta yi aiki da Amurka wajen tabbatar da ruhin daidaito, girmamawa da kuma moriyar juna domin faɗaɗa haɗin gwiwa ta yadda za a samu kwanciyar hankali da tabbas a cikin wata duniya da ke cike da sauye-sauye da kuma rikice-rikice a lokaci guda. Amma a bayan diplomasiya da kuma nuna sanayya, Beijing ta gindaya wani shinge da ta kira shi da jan layi. Ta kira su da batutuwa guda huɗu da ba za ta taɓa amincewa da tattaunawa a kansu ba. A wata ma'anar, fannoni huɗu ne da ƙasar China ba ta son duk wani shishigi ko matsin lamba daga waje a kansu.
Wanda daga cikin abubuwan da China sam ba ta son tattaunawa a kansu akwai batun Taiwan. Amma bari mu aje wannan tukunna, ba da jimawa ba za mu kawo muku cikakken bayani a kansa. Na biyu kuma shine tsarin siyasar ƙasar China, wanda Beijing ta ce sam ba za ta taɓa yadda wasu ƙasashe su shigo domin su yunƙurin canza shi ba. Na uku kuma shine haƙƙin ɗan adam, batun da ƙasar China ta sha fuskantar suka da ƙasashen yamma. Na huɗu kuma shine haƙƙin samun ci gaba. Ƙasar China ba ta son Amurka ta kawo cikas ga ci gaban tattalin arzikinta ko kuma na fasaharta. Waɗannan su ne abubuwan da China ta ja layi ta ce sam ba za a tattauna a kansu ba. Sai dai tambaya shine, waɗanne abubuwa ne da ke kan teburin tattaunawar? Na farko akwai yaƙin Iran. Wannan yanzu ya zama wani babban batu tsakanin Washington da Beijing. Ƙasar China ta dogara matuƙa kan ɗanyen man da ake shigo mata da shi daga yankin Gulf, kuma mafi yawan wannan man yana wucewa ne ta mashigin ruwan Hormuz. Halin yanzu kuma, kamar yadda kuka sani, wannan mashigin yana fuskantar matsin lamba mai tsananin gaske. Trump ya amince cewa yaƙin na yammacin Asiya zai kasance a sahun gaba na batutuwan da za su tattauna a ƙasar China. Ga abin da ya ce: "To, ina tunanin da farko za mu yi doguwar tattaunawa a kansa. Ina ganin cewa ya ɗan yi ƙoƙari matuƙa da gaske. Idan ka kalli yadda ake wa hanyoyin ƙawanya, babu wata matsala a yanzu. Suna samun man fetur ɗinsu da yawa daga wannan yankin. Ba mu samu wata matsala ba, kuma abokina ne. Mun fahimci juna da shi sosai." Amma sai dai masu sauraro, Trump ya fayyace cewa Washington ba ta kallon Beijing a matsayin mai shiga tsakani a wannan rikicin, wanda a wannan ɓangaren ne ƙasar China za ta shiga wata fargaba, domin taswirar yankin yammacin Asiya na iya zama cikas ga hanyoyin samar da makamashinta. Zai iya kuma zama dalilin ƙara farashin mai tare da yin illa ga harkokin kasuwanci na duniya. Batu na biyu kuma shine Taiwan. A yanzu duk da cewa Beijing bata cika son tattauna batun tsibirin da ke cin gashin kansa ba, wanda take ikirarin cewa mallakarta ne, Taiwan tana nan daram a cikin ajandar da za a tattauna wanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar. Kuma wannan ne lamari mafi hatsari a dangantakar Amurka da ƙasar China. Amurka na ci gaba da mara wa Taiwan baya ta hanyar sayar mata da makamai, wanda a bara kaɗai Trump ya amince da wani gagarumin kunshin makamai da za a siyar wa tsibirin. A yanzu kuma ya ce wannan cinikayyar makaman za ta iya tasowa a tattaunawar da za su yi da Xi. Bayan da aka tambaye shi, shin kana ganin ya kamata ku ci gaba da sayar musu da makaman Amurka? Sai ya ce, za mu tattauna wannan batun da shugaba Xi. Shugaba Xi zai so mu daina, amma kuma za mu tattauna hakan. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu tattauna sosai a kansu. Batu na uku kuma shine ƙirƙirarriyar fasahar AI. Amurka da ƙasar China sun tsunduma cikin wannan gagarumar gasar ta mallakar fasahar AI a duniya. Washington ta ƙayyade hanyoyin da ƙasar China ke bi wajen samun na'urorin AI masu inganci, musamman da kamfanoni irin su Nvidia na Amurka. Wanda a cewar Amurka matakin na ƙayyadewar na da nasaba ne da tsaron ƙasarta. Ƙasar China kuma ta ce wannan yunƙuri ne na yin zagon ƙasa ga ci gabanta. Kuma a yanzu masu sauraro, duk ƙasar da ta zama zakara a fannin AI za ta iya yin tasiri akan kowanne abu, tun daga ƙarfin soja har zuwa makomar harkokin kasuwanci a duniya. Don haka wannan taron ya shafi wanda zai jagoranci juyin juya halin fasaha na gaba. Batu na huɗu kuma shine cinikayya. Wannan babban batu ne da ya shafi tattalin arziki tsakanin ƙasashe biyun. A bara, Washington da Beijing sun kakaba wa junansu takunkumin haraji mai yawan gaske akan kayayyakin da ake shigarwa da su ƙasashe biyun, wanda hakan ya rikide ya zama wani cikakken yaƙin cinikayya bayan da ƙasar China ta mayar da martani ta hanyar sanya takunkumi kan fitar da wasu sinadarai masu muhimmanci, wato rare earth minerals. Wanda masu sauraro, waɗannan sinadarai suna da matuƙar muhimmancin gaske ga batiran motocin lantarki, batiran wayoyin hannu, semiconductors da kuma makamai masu linzami na zamani. Wanda a yanzu dukkan ɓangarori biyun suna neman wata hanyar daidaita dangantakarsu ta tattalin arziki. Dalilin haka wannan ɓangaren ya zama abin tattaunawa, domin duka ɓangarori biyun suna neman hanyar daidaita dangantakarsu ta tattalin arziki. Na biyar kuma shine ƙwayar fentanyl, wanda wannan wata ƙwaya ce mai haɗarin gaske da ake sarrafa ta a masana'antu. Ita ce a tsakiyar mummunan matsalar shan mugayen ƙwayoyi a Amurka.
An danganta wannan ƙwayar da mutuwar dubban mutane sakamakon shanta da ya wuce kima a ƙasar ta Amurka. Washington na zargin kamfanonin ƙasar China da samar da sinadarai wanda a ƙarshe suke kaiwa ga hannun 'yan barandan ƙwayoyi a ƙasar Mexico, wanda waɗannan 'yan barandan suke amfani da waɗannan sinadaran domin sarrafa haramtacciyar ƙwayar fentanyl. Ƙasar China ta musanta duka waɗannan zarge-zargen, amma ana sa ran shugaban Amurka Donald Trump zai taɓo wannan batun a wajen tattaunawarsa da Xi. Don haka a yanzu, masu sauraro, wannan taron yana ɗauke da abubuwa masu yawan gaske, amma a gundarinsa tambaya ce guda ɗaya. Shin manyan ƙasashen duniya guda biyun za su iya tafiyar da gasarsu ba tare da sun sa duniya a cikin wani ƙarin tashin hankali ba? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.